Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire kashi na 17. DJ ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Cap, wannan girki haka gaskiya Allah ya baki baiwa Anti Hafsa." Hafsa ta dariya kafin ta ce, "A'a, kada ki sake kira na da anti, domin ni ba antinki bace ba. Ai yaya ita ce wacce ta baka shekara 5. Sannan dai kala-kalan girki ne, ai sai kin gaji da su. Yanzu dai kin ga yadda muka yi komai ko? To haka zaki idan kin tashi. Sannan idan kin koma, ina so ki yi min ki taho da shi gobe, in Allah ya kai mu." Dijan ta ce, "Insha Allah na gode sosai da ƙaruwar da zan yi da ke." Hafsin ta ce, "Ba komai, ai yi wa kai ne. Mutane nawa nake koyawa balle ke ƙanwar Imran. Imran yana da girki sosai. Sanda na taɓa wata rashin lafiya aka rasa jinin da za a saka min, shi ya bani nashi. Ki jini yana ba da kyauta ga asibiti. Shi yasa zan iya komai in dai dan ya ji daɗi ne, ya kuma sa shi farin ciki." Dijan ta ce, "Haka ne, Allah ya biya ku da alkhairi. Amin. Fata na ki tsaya ki koyi abubuwa da yawa. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba." Bayan sun gama da wannan, cire rigunan suka fito, nan suka zauna domin taɓa hira. A nan ne Hafsi take ɗan tambaye ta kan abubuwan da ta sani game da aure. Ta yi mamakin jin yadda DJ ta san abubuwa da dama akan haka. A yadda ta fahimta, matsalar ta guda ɗaya ce rashin wayewa, amma shi ma za ta sa ta fahimci hakan. Nan suka zauna, Hafsi ce ta tsara musu timetable kullum da abin da za a yi. Hakan kuwa sai yi musu daɗi kuma za su fi ganin tafiyar abin yadda suke so. Sai da aka yi sallah azahar sannan Imran ya zo ɗaukar DJ. Ko da za ta tafi sai da Hafsi ta bata wasu tarurruka da mayuka sannan ta ce, kullum daga yau ta dinga toya wainar ƙwai da albasa, kada sa magi ko wani abu. Sannan wajen soyawar da man zaitun za ta yi kullum da safe kafin ta ci komai. Wannan yana ƙara wa mace nema sosai. Nan dai suka yi sallama akan sai gobe idan ta dawo. A hanya kam Imran sai tsokanar ta yake, wai hajiya mai koyan abinci. Ita dai sai dai ta yi dariya. Hatta da girkin yau sai da ya sa ta faɗa masa komai. Ai kam ya ce shi ma zai ci idan an yi. Gidan mom suka wuce da yake mom ta ce idan sun dawo ya kawo ta nan. Ita kan bata yi mamakin hakan ba, domin ta san ba zai kawo ta ba, ba tare da dalili ba ko hujja. Bai shiga gidan ba, yana sauke ta ya koma, don bai tashi daga aiki ba, kuma ya ba Ashraf na jiransa domin za su haɗa wasu takardu. Tana shiga ta tarar da Auta zaune tana cin ayaba. Murmushi ta tare da faɗin, "Oh, a cici mala'ikun tauna." Auta jin muryar DJ ya saka ta yawan cakali da ayabar, ta nufe ta da gudu tare da rungume ta. "Oyoyo antina, wallahi na yi missing ɗinki." DJ ta yi murmushi kafin ta ce, "Ni ma haka, yanzu dai sake ni ina mom?" Auta ta zumburo baki kafin ta ce, "Tana ɗaki." Ita dai DJ bata bi ta kanta ba, ta haihuwar ta saman mom. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani akan sallaya ta sallama. Sai ta kai aya sannan ta ɗago tare da amsawa cikin farin ciki. Mom ta dubi Dijan kafin ta ce, "Sandota, ya hanya, kin gaji ko?" "Alhamdulillah, a'a mom ko ɗaya. Amma dai ba matsala ko? Kina fahimtar komai yadda ya kamata?" "Eh mom, babu komai wallahi." "Masha Allahu, a ƙara dagewa dai, kin ji dota?" Dijin ta ɗaga kai alamun to. Nan dai mom take faɗa mata yadda tsarin zai kasance idan an koma makaranta. Za ta dinga zuwa bayan ta dawo, sannan mai lesson zai ci gaba da zuwa, amma Alhamis zuwa Lahadi. Dijen ta ji daɗi sosai, tunda dai ba yanke zuwanta wajen Hafsan ba, domin iyaye kwaɗe zaman da ta yi da ita, ta ji daɗi sosai domin ta ƙaru da ita matuƙa. Ko da ta dawo falo, Auta ba ta nan. Hakan ya sa ta nufa ɗakin Hanne. Tana zaune tana karatun littafi, a hankali ta tallaɓa ta janye littafin. Hakan ya sa Hanne ɗagowa. Ganin Dijin tana murmushi ya saka ta yi ta matai tare da faɗin, "Ah, amarya mu sauka yaushe?" "Ban jima da zuwa ba fa anti, gaskiya ki dinga rage karatun nan fa." "To idan ban yi ba, me zan yi? Kin ga bana komai yanzu ai zaman kaɗaici sai ya min yawa ai." "Haka ne, da wannan dan wannan. Ni dai yanzu na zuwa yi min karatu fa." Hannu ta yi dariya kafin ta ce, "Oh, wannan ya. To ko dai ya ji daɗin wancan karatun ne?" DJ ta turo baki kafin ta ce, "Ko ɗaya anti, ni fa lamarin mutumin nan yana kai ni ƙololuwan mamaki. Kamar ba mutum ba sai ka ce aljani, duk abin da za ka yi masa baya gani balle ya ba. Shi sa ma ni ko ɗaya ban yi abin da kika ce na yi ba. Akan mutum da shi baya gani." Hanne ta jawo hannunta kafin ta ce, "Haba ƙanwata, ba na ce ki ci gaba da haƙuri ba, komai lokaci ne, wata rana sai labari. Sannan ki dinga yin duk abin da ya dace. Idan yau bai gani ba, gobe zai gani, haka ma wata rana zai gani. Ki ƙara haƙuri ƙanwata." "Shikenan, ni wallahi anti dan ma kina cewa in yi ne, amma da sai na ce ni ban damu ba. Me an na fi son yayi rayuwarsa shi kaɗai, ni ma haka. Me an na fi son yayi rayuwarsa shi kaɗai, ni ma na yi tawa. Me ya auren? Dama ba a dinga baka abinci ba ne da kulawa da kai? To in tunda yana bani abin da zan sa a baki, ai shikenan, kada Allah ya sa ya kula ni din." Hannu ta yi dariya kafin ta ce, "A ƙanwata, ba wannan ne aure ba.
Ku haɗu ku haifa kamar yadda annabinmu ya ce, ku yi aure domin ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku. Ta yaya anti, ni ba zan iya wani haihuwa ba, balle kuma a ce da wannan. Kina nufin ki ce min babu abin da ya shiga tsakaninki da shi na mu'amalar aure? In dai akwai abin da ake yi baya ga nuna kulawa da magana, to ba mu yi mu. Nan Hanne ta hau salati game da tafi hannu. Yanzu dama zama da kuke yi kenan? Lallai Dije kin yi saki haka. Me yasa? Dijen ta ce, to anti ni me zan yi? Ban sani ba. Nan ta shiga raɗa mata magana a kunne. Dijen ta zaro ido kafin ta ce, wallahi anti ba zan iya ba. Cap, ai wahala ce wannan. Shi me yasa ba zai yi ba sai ni? Salon a ce min yar iska ban da kunya? Hanan ta ce, ba wannan, wannan shine rayuwar auren. Da haka ki nazari a kai. Ban ce ki yi aiki da abin da nake faɗa miki ba, amma nan gaba na san dole za ki yi amfani da shi. Dijen ta ce, na ji, ni dai ba ni wani sirri in sha. Hanan ta ce, wani sirri kuma bayan baya amfani? Dan Allah ki bani, ai zai yi nan gaba. Shikenan, Allah ya sa. Yanzu abin da nake so da ke shine ki sami miski, ambar, zamzam, ma'ul ma'i, da rihatul hubbi da kuma ganyen magarya. Ki tafasa sai idan ya wuce, sai ki zuba a buta ki dinga tsarki da shi. Yana sa kamshin gaba, ba za ki dinga wari ba. Sannan ki samu ganyen na'ana'a, ki dinga tsugunno da shi. Yana hana shi ma warin gaba, yana maganin infection. Ki samu kaza budurwa, ki yi farfesunta, ki zuba ruwan magarya da dakakken kanumfari. Ki ci, za ki min bayani. Ki dinga shafa man hulba a jikinki amma ba kullum ba. Sannan ki samu lalle, ki tafasa ki dinga zama a cikinsa. Yanzu ina so idan kin koma, ki samu kankana da kokomba da kuma tumatir, sai mazarƙwaila da kuma madara Peak, zuma, dabino. Sai ki yanka kankanar, ba za ki cire 'ya'yanta ba. Sai ki yanka tumatir, kokomba, sai ki markaɗe su a cikin blender. Ki zuba zuma da madara, ki rinƙa sha safe da yamma, yana ƙara ni'ima sosai. Za ki yi ko da na kwana 2 ne. Sai ki sa a firij da ke anytime akwai wuta ba zai lalace ba. Tana ƙarasawa, Dijen ta rungume tare da faɗin, kai antina amma kina wuta, Allah ya kawo miji na gari mu riƙa shi. Wai, na san wannan mijin ba zai gigin ƙara aure ba, domin kashe shi za a yi da sarƙa da yawa. Hanan ta kai mata duka rami da faɗin, amin ja'ira, Allah ya shirye ki. Ita dai Dije dariya kawai ta yi tare da miƙewa ta ce, yau ba shiga kicin ne? Hanan ta ce, eh, yau ta zarce akai, ba za a yi girkin dare ba, da yake ma da baya gari. Au baya nan? Eh, ɗazu mama take faɗa min baya gari, da haka ai gaba ɗaya kawai. To Allah ya dawo da shi lafiya. Barin je kada mama ta ji ni shiru. Babu damuwa. Nan Dije ta fice daga ɗakin tana jin ta wasai ba tare da wani dalili ba. Ko da ta koma falon ba tare da kowa ba. Hakan ya saka ta hayewa ɓangaren Auta. A kwance ta tarar da tana latsa-latsan waya. Kallon ta kafin ta ce, oh, like brother, like sister. Abin da wa yake fama da shi, haka ma ƙanwa ke fama da shi. Auta ta yi dariya kafin ta ce, abu yaya, yana da nan waya ne? Dijen ta ce, au tambaya ta ma kike yi? Ai naga sai dai kiya tambaye ki ma ko? Auta ta yi dariya kafin ta ce, au haka ne fa, ashe a jinin ma abin yake. Ni dai ban ce ba. Auta ta kalle ta kafin ta ce, chat muke da Firdausu fa. Tana ta tambaya ta, da zan ce kin koma gidanki? Sai na ce kin yi tafiya. Wai anti, me yasa baki son ta san ke mata yaya ce? Dijen ta ce, na fi son sai mun gama makaranta, idan ba haka ba, na san yanzu ba ni da sakat. Yauwa, ba da kika ce mata na yi tafiya. To yanzu idan an koma school, kin san dai tana zuwa ko? Idan ta ce za ta zo fa, yaya za ki yi to? Dije ta riƙe haɓa tare da faɗin, shi ne ban san yaya zan yi ba. Ni dai a gani na anti, ki gaya mata shi zai fa kawai. A'a, bar shi ba yanzu ba. Duk sanda ta zo, da ta kawai Allah ya a ranar za ta sani. Auta ta ce, shi kenan ai, Allah ya kyauta. Dijen ta amsa da amin. Dije kan fita ta tare da bawa direba kuɗi da takarda akan ya je kasuwa ya siyo mata kayan da ke jikin takardar. Sannan ta dawo saman autan tare da kwanciya. Sai kawai ta ji tana tana rayuwarsu ta gidan ita da Ashraf. Wani abin idan ta tuna sai ta yi murmushi. Rayuwa kenan, gashi na gidan ya wuce. Insha Allah shi ma na yanzu zai wuce. Mom kuwa kiran Ashraf ta ce idan ya dawo ya biyo ya zo ya ɗauki Dije su wuce gidansu. Ba dan baya son ɓata ranta ba, da ya ce aiki sun mai yawa. Sai dare zai dawo, to babu yadda zai haka zai bi umarnin nata. A ofis ɗin ma sai da suka yi da Imran, domin da ya masa magana akan mai gadi cewa bai da ra'ayin wannan. Jin haka ya sa Imran faɗin, amma kana ganin hakan shine daidai? Domin ko yarinyar nan ba ta da ƙarfin da za ta dinga buɗe maka gate. Ashraf da ransa ya gama ɓaci ya ce, ita ce ta ce ma tana buɗe min gate? Imran ya ce, ba ta ce ba, amma ɗazu da na je ɗaukan ta, ita ce ta buɗe min, saboda babu mai gadi, kaga duk wanda zai zo gidan idan baka na ita ce za ta buɗe. Sai dai fa idan na ƙafa ne. Ashraf ya ce, na ji zan duba amma ba yanzu ba. Amma ta ce kun yi magana jiya ka ce ka bayar da cigiya.
Ashraf ya ɗan yi dum kafin ya ce, "Eh, mun yi, amma duk da hakan ba yanzu ba. Zan dai duba, don haka kada ka dame ni." Imran ya murmushi kafin ya ce, "It's okay, hakan yayi, amma ka dinga tuna wasu abubuwa. Sannan ka dinga lura da wasu abin da baka so a yi maka, to kar ka yi wa wani." Yana gama faɗa ya bar ofis ɗin. Dama sun gama abin da za su yi da shi. Ashraf kam tsaki ya ja kafin ya ce, "Kai ka sani." Ne ya ci gaba da abin da yake yi, sai da wani ɓarin na zuciyarsa na faɗin, me yasa ta yi ƙarya akan abin da ba su yi magana ba? Wani ɓarin kuma na faɗin, oh, ta ji kashedi kenan. Da wannan tunanin yake yin duk wani aikinsa. Sai wajen 10 saura na dare sannan ya zo ɗaukan nata. Ai kam ya sha faɗa wajen mom. Kenan dama sai yanzu yake dawowa ko a can ɗin ma? Nan dai ta ƙara yi masa faɗa akan amanar da aka bashi. Domin itan kuwa amana ce a gare shi, kuma ya ci ta zai ga ba daidai ba. Ko da suka fito, gidan baya ta buɗe ta shiga. Wani kallo ya yi mata. Ta gane abin da yake nufi, hakan ya saka ta buɗe murfin ta fito, ta shiga gidan gaba. Na ya ja suka bar gidan. Ko a hanya babu wanda ya ce da wani cikanka, har suka ƙarasa gida. Sanda suka zo cewa ya ta fita ta buɗe masa gate ɗin. Babu yadda ta iya, haka ta fito ta buɗe. Ta yi niyyar shiga da ƙafar ta, ya ce ta dawo ta koma motar. Wato dai duk wata hanyar wahala ita yake so ya ga tana yi. Yana gama fakin ta buɗe murfin motar ta fita. Shi ma bai ce mata komai ba, yana gama kulle gidan ya haura fat ɗinsa. Tana shiga ta faɗa bayi ta yi wanka. Ko da ta fito shafe jikinta ta yi da turarurruka da humra. Sannan ta yi kwanciyarta tare da tofe jikinta da addu'a kwanciya bacci. A ɓangaren Ashraf ma haka. Wanka kawai ya saka kayan baccinsa, ya haye wasa gado tare da addu'a kwanciya bacci. Washe gari kam da asuba ta tashi, kuma bata koma ba domin tana son ta gama duk wani aikin gidan da wuri. Sai ta fara share filin gidan, sannan ta yi falo da sauran ɗakuna. Sannan ta faɗa kicin. Nan ta shiga aikin yin abin da Hafsat ta koya mata, domin shi za ta yi sai ta ɗiba ta kai mata. Bayan ta kammala komai, ta koma ta yi wanka kafin ta ƙara saukowa ƙasan, ta ɗebi abincin nata. Yana zaune yana ɗaure maɗaurin takalminsa. Durƙusawa ta yi a ƙasa ta shiga gaishe shi, sai da ko alamun da shi ake yi bai yi ba. Hakan ya saka ta miƙewa ta yi kicin. Nan ta shiga fidda abincin zuwa kan tebul. Tunda ta fara fito da kwanukan ƙamshin abincin yake dukan hancinsa. Dama kuma ga ƙamshin turaren wutan da yake shaƙa wanda ya game duk ilahirin gidan. Jin hakan ya sa shi miƙewa tare da barin falon. Tana ganin fitarsa ta miƙe tare da binsa. Kai tsaye bakin gate ta je ta buɗe mishi. Shi kam ko da ya ga haka sai ya koma ciki abinsa tare da yin ƙwafa. Ta jima a nan tsaye kafin daga bisani ya fito. Domin har ta yanke shawarar komawa domin yunwa take ji sosai. Sai wata zuciya ta ce, "Ki ƙara haƙuri Dije, komai mai wucewa ne." Yana fita ta mai da gate ɗin ta rufe tare da komawa cikin gida. Kamar jiya ƙarfe 10 na yi, Imran ya zo ya ɗauke ta suka tafi wajen Hafsi. Yana fita ya wuce ofis bayan ya amshi nashi girkin. Ko da Dije ta bata girkin da ta yi, sannan ta ci, ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, sosai ta yaba mata. Yau ma sai da suka gama shan hirarsu sannan suka faɗa kicin. Hafsi ta kalli Dijen kafin ta ce, "Yau ina ga abin da za mu yi shine fish cake da kuma white sauce, sai kuma miyar ganyen rogo da kuma damammiyar fara. Abu huɗu kenan ko?" Dijen ta gyaɗa mata kai kafin ta ce, "Yanzu za mu fara da fish cake. Kayan haɗin mu, kifi manya guda biyu ko kuma yadda kake so, garin doya kofi 1, ƙwai guda biyu, bota, coke kaɗan, garin bread, gishiri, yaji. Yadda za mu yi. Za ki dafa kifin ki sa mai kayan ƙamshi. Idan ya dahu, ki cire ƙayar sai ki haɗa shi da garin doyan nan, ki sa yaji da gishiri kaɗan, sai ki cakuɗa ki dunƙule curi guda, amma da faɗi. Sai ki fasa ƙwan ki sa masa magi kaɗan. Sai ki sa wannan kifin a cikin ruwan ƙwan, ki barbaɗe su da garin bread ko fulawa sai ki soya. Sai kuma white sauce, kayan haɗin sa, nama ko kaza, cabbage, albasa, dankalin turawa, fulawa, kayan ɗanɗano, kayan ƙamshi, attaruhu. Za ki yanka albasa da dankalin turawa ƙanana, sai kabeji, sai ki soya su, sai ki tafasa naman ki ko kazarki, ki zuba mata kayan ɗanɗano da ƙamshi. Ki jajjaga attaruhu ki haɗa a ciki, sai ki zuba soyayyen dankalin nan da albasa a ciki. Idan suka ƙara nuna, sai ki ɗauko fulawar ki. Dama kin dama ta, sai ki dinga zubawa a kai a hankali, kina juyawa kaɗan kaɗan. Idan ya ɗan kama jikinsa sai ki sauke. Daga nan kuma sai miyar ganyen rogo. Kayan haɗin su: ganyen rogo, nama da kifi, kayan miya, mai, kayan ƙamshi da kuma ɗanɗano. Za ki tafasa nama ko kifi, a jajjaga kayan miya, sai a wanke kifi a sulala shi da kayan ƙamshi, sai a zuba mai a soya naman sama-sama, a zuba jajjagen a ciki, a soya, sai a sa ruwa kaɗan a yi sanwa, a sa kayan ɗanɗano. Za ki wanke ganyen rogon a yanka shi ƙanana sosai, a kirɓa a turmi, Sai a sa a ciki, sannan a sa kifi a rufe. Ya turara kamar minti 5 a sauke. Ana cinsa da kowane tuwo har na shinkafa. Yanzu kuma sai damammiyar fura, wacce ita ce ta ƙarshe. Fura dakan hannu, nonon saniya, Holland, kwakwa, dabino, ayaba da kuma ƙanƙara. Za ki zuba furarki ƙwaya uku a cikin blender, ki sa nono mai kyau kofi guda, ki sa ayaba uku, ki gurza kwakwa rabin ƙwallo, ki zuba, ki sa Holland guda biyu, ki gyara dabino a cire ƙwallon ki zuba, sai ki ɗauko ƙanƙara, ki sa bayan kin dagargaza ta, sai ki sa shuga kaɗan cokali 2, sai ki rufe ki markaɗa su gaba ɗaya, sai ki juya a kwaf kina sha. Za ki zuba ragowar kwakwan a ciki idan kina so, sai ki sha da ita. Wannan kenan. Bayan sun kammala, Hafsi ta ce, "Yauwa, yau ina so idan kin koma, ki masa wannan girkin, kuma mai sauƙi ne. Ina so ki masa kuskus da kuma miyar kabeji." Yadda za ki yi su: za ki tanadi kuskus, sai ki ɗora ruwa a wuta. Idan ya tafasa, ki sa mai ko bota kaɗan domin kar ya haɗe miki, sai ki zuba kuskus ɗin. Idan ya turara, ya dahu, sai ki sauke. Bayan nan sai ki sulala naman ki. Idan ya sulala, sai ki soya da kayan ƙamshi da jajjagaggen kayan miya banda koren tattasai. Sai ki zuba ruwa a kai. Idan sun soyu bacin nan, sai ki zuba kabejin da carrot da kuma green beans. Ki bar su dahu, ki sa kayan ƙamshi da kayan ɗanɗano. Idan miyar ta yi, sai ki sauke ki ci da wannan kuskus ɗin. Sannan ki zo ki haɗa mai lemon carrot. Shi kuma yadda za ki yi, za ki kankare karas ɗinki, sai ki tafasa shi, sannan ki yi blending ɗin shi. Ki tace ruwan, ki ƙara ruwa, ki zuba lemon zaƙin ki da kika matse ruwan, ki sa flavor da sugar, ki juya ki sa a firji yayi sanyi. Dije ta sauke ajiyar numfashi kafin ta ce, "Duk shi kaɗai haka?" Hafsin ta ce, "Kai, wannan ai kaɗan ne. Ana so idan da wadata, ki dinga yi wa mijinki abinci kamar kala biyu, amma kada su yi over, domin kada a yi almubazzaranci. Kin ga hakan na ƙara danƙon soyayya. Shikenan, idan na koma zan yi insha Allahu. Yauwa, ko ke fa? Yanzu abin da nake so da ke shine kawai a yi nan, amma ke fa za ki yi. Amma idan kin gama, tunda muna da sauran lokaci, sai ki yi wanka, zan miki kwalliya, zan gyara ki." Dije ta yi dariya kafin ta ce, "Kai, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Zauna to kin ji, kada ki tashi ki abin da na ce." Nan ta miƙe ta koma kicin ɗin. Cikin mintuna ƙalilan ta kammala aikin nata. Kamar kuwa yadda ta ce, hakan aka yi sosai, ta zauna ta sassaka mata kwalliya. Kai ba za ka ce Dijen da ka sani ba ce ba. Ita kanta Dijen sai da ta yaba da kyawun da ta yi. Imran kuwa bayan tafiyarsa, ko da je ofis ɗin Ashraf ya wuce, ya alƙawarin yau sai ya sa ya ci abincinta. Domin da ya tambaye ta, ta ce mai baya ci, kullum sai ta ɗauke kwanukan kamar yadda ta ajiye su. Yana shiga ya ajiye jakarsa, ya faɗa kan kujera mai cin mutum biyu tare da buɗe flas ɗin. Ashraf da ke aiki sosai ji ƙamshin abincin ya dake hancinsa. Hakan ya sa ya tsayar da abin da yake, ya kalli Imran ya ce, "Ina ka samu abinci haka?" Imran ya waskace tare da kai loma baki ce, "Ina ko zan samu? Idan zaka ci kawai ka zo mu ci." Ashraf ya ce, "A ci dai." Ba tare da Imran ya ƙara ce masa komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Shi kama Ashraf ƙanshin abincin ya addabe shi. Gashi yana kallon Imran sai zuba loma da santi yake yi. Hakan kawai ya sa ya ji yana son cin abincin. Domin ya san dai Imran ɗin ba zai kawo masa abin da bai dace ba. Imran da ke cin abinci ya ji kawai an janye flas ɗin gaba ɗaya. Hakan ya sa ya miƙe tsaye tare da duban Ashraf ɗin akan sai ya bashi flas ɗin. Ai kam Ashraf ya tubure ba zai bayar ba. Ai shi ma mutum ne da zai zo ya dame shi da ƙamshi, kuma yana ci shi kaɗai zai ci. Koma ya kan kujera ya sa hannu tare da bismillah. Loma ɗaya yayi ya ji abincin ya yi matuƙar burge shi. Gashi ya yi daɗi sosai. Kallon Imran ya yi kafin ya ce, "Da Allah ina ka samu wannan abincin? Na san dai ba man bace ba ko mami, a ina ka samu?" Imran ya ce, "A gida na samo shi wajen ƙanwata." Ashraf ya harare shi kafin ya ce, "A ina ka samo ita ƙanwar? Serious nake ma zance. ‘Yar ƙanwar Daddy ce ta zo jiya, kuma ba mu yi zancen ba shi yasa." Ashraf ya ce, "Well done, yayi. Ka ce kullum za mu dinga samun abin sawa baki." Imran ya ce, "A'a gaskiya, ina kuma za ka kai na matar taka?" Ashraf ya galla masa wata uwa harara kafin ya ce, "A uwata ba mata ba." Imran ya ce, "Sorry fa, amma kar ka zage ni, a magana gaskiya na faɗa." Kafin Ashraf ya yi magana ya ɗora da faɗin, "Amma dai a dinga duba lamura dai, ya kamata a dinga gyara abubuwa gudun ɓacin rana." Yana gama faɗa ya ficewarsa daga cikin ofis ɗin. Dama abin da yake so ya samu, kuma ya samu ya ci tun daga shi da santi. Ashraf kuwa ko da ya gama bai bi ta kansa ba. Haka ya tattara ya nasa ya nasa ya bar kamfanin gaba ɗaya ya nufi gida. Duk da cewa lokacin tashinsa bai yi ba, amma baya jin zai iya zama. Yana son komawa gida, bayan haka ma yana son hutawa. Ita kam Dije sai da Imran ya tashi sannan ya je ɗauko ta. Ko da ya ganta sosai ya ba da kyawun da ta yi. Ai kam tukuici na musamman ya bawa Hafsi, ta ce ba za ta karɓa ba, amma sai da ya sa ta amsa.
A hanya masu tsokana ta yake wai ta sha kyau, yau Ashraf zai haukace musu. Ita dai kawai murmushi take yi. Yana daidaita a gidan ya juya. Shi bai san ma Ashraf na gidan ba. Dije kam tana shiga ta kicibis da mutum zaune a falo yana kallon Aljazira. Durƙusawa ta ta gaida shi ba tare da ya kalli inda take ba ya amsa. Sai dai jin wani daddaɗan ƙamshi na tashi daga inda take ya sa ya go kaɗan ya kalle ta. Habawa, take idanuwansa suka hango masa fuskar Dije ta ɗau make up. Sai da abinka da mai baƙin hali, kallo biyu ya yi mata ya ɗauke idonsa yana taɓe baki. Ba wai kuma dan ya gaji ba, a'a, dan kawai kada ta fahimci ya yaba da kwalliyar. Babu laifi, ta yi kyau, ya faɗa a hankali wanda iya saman labbansa ne. Ita kam Dije ganin hakan ya sa ta miƙewa. Kicin ta faɗa na ta shiga fidda kayan abinci da ta yi masa, tana kuma addu'ar Allah ya sa ya ci koda kaɗan ne. Kamar yadda ya ci a ofis ɗinsa ɗazu, domin Imran ya bata labarin duk yadda suka yi. Tana gama ajiyewa ta bar falon tare da hayewa sama. Shi kam Ashraf da tun shigo wata, ƙamshi abubuwa biyu suka kume masa hanci. Hakan ya sa ya ji yana sha'awar ya ga meye wannan abincin da yake ƙamshi haka. Yana buɗe filas ɗin, ƙamshin da ya fi wannan ya dokan masa hancinsa. Take ji wani kwaɗayin son cin abincin ya kama shi. Ma baya son rainin yarinyar. Wani tunani ne ya zo masa. Cikin sauri ya ɗauko faranti ɗaya a kicin. Ya buɗe filas ɗin ya ɗibi kuskus ɗin. Ya gyara shi kamar bai ɗiba ba. Sai ya buɗe miyar ita ma ya ɗiba, ya mai da murfin ya rufe. Kofi ya samu ya tsiyayi lemon da ta haɗa masa. Ya tattara ya nasa ya nasa ya haura samansa. Sosai shiga cin abincin tas ya cinye shi, wanda shi kansa sai da yi mamaki. Mamaki yake sosai yadda aka yi ta iya wannan girki haka. Yayin ɗazu ma nata ne na ci? Ya tambayi kansa, tabbas nata ne idan har bai manta ba. Ɗazu kafin ya fita ya ji irin ƙamshin a gidan. Kenan nata ya ci. Lallai ma Imran ya raina masa hankali. Babu komai, zai tafi da shi yadda ya zo masa. Idan ya so, sai ya dinga cin abincinsa a sauƙaƙe. Da wannan tunani ya faɗa toilet ya wanko bakinsa. Dije kam wajen magariba ta sako, nan ta tarar da kayan yadda ta bar su. Buɗe flas ɗin ta shiga yi, sai daga mamakinta ta kamar an taɓa abincin, kamar ko ba a taɓa ba. Idan kuwa an taɓa, za ta fi kowa murna da farin ciki. To haka dai rayuwa ta dinga tafiya yayin da Dije ke ta zuwa wajen Hafsi, kuma suna yin abubuwa kala-kala, ciki kuwa har da gyaran jiki take koya mata. A ɓangaren Ashraf kuwa, ya dage yana ta kwasar girki abinsa, domin yakan ji shi wani iri idan bai ci ba. Idan kuwa Imran ya latti, ya yi ta damunsa da kira akan ya makara. Idan kuma ya koma gida, ya sallaɓa ya ɗibi iya cinsa ya haye wasa sama. Ba kuma zai sako da faranti ba sai cikin dare zai zo ya wanke ya ajiye mata. Yanzu da an koma makaranta inda suke zangon karatu na ƙarshe a SS1. Sosai ta mayar da hankalinta wajen duka abubuwan da take yi. Direba guda da ya samo mata, kasancewar wancan ya tafi garinsu. Shi yake kai ta makaranta da kuma wajen Hafsa. Imran kuwa sai dai ya zo ya amsa masa girki da safe sannan ya wuce. Duk da makarantar da ta koma, hakan bai sa Ashraf ya rage mata ko da aiki ɗaya ba. Nan fa Dije ta fara jin jiki domin kusan kullum da ciwon jiki take kwana. Kwanan su 5 da komawa Firdaus ta zo gida. Na Auta ta faɗa mata komai. Ai kam ta masifa akan me yasa za a ɓoye mata. Nan fa ta sanar da Auta yadda yayin ta ya mace a kanta. Yanzu ma abin da ya kawo ta shine ta karɓi lambar ta, tunda ita ta ce mata ba ta da waya. Duk da ta san son bayarwar ne kawai ba ta yi. Nan Auta ta yi ta rarrashinta. A ranar kam sosai Firdaus ta fushi ta ce ko gidan ma ba za ta je ba. Nan ta koma wata gida. Ko a sukul ma ɗauke wa Dije kai ta yi. Sai da Dijen ta yi da gaske sannan ta tsaya ta saurare ta. Dijen ta kalle ta kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Firdausi, abin da ya sa ban faɗa miki ba, na ga auren da ake farin ciki da walwala da zaman lafiya shi ake so kuma ake faɗa. Ni kuma na babu wannan. So ni da yayan Auta auren haɗi aka yi mana da ya kasance zaɓin iyayenmu ne. Mu dai kawai mun musu biyayya ne, amma ko kaɗan baya so na. In fact ma baya son gani na balle ganin farin ciki na. Isa san bana ɗaukin faɗar wai ina da aure." Firdausin ta ce, "Inna lillahi, yanzu haka kike ciki? Ya kamata ki miƙe tsaye wajen gaya wa Allah buƙatunki. Ki daina bacci ki koma ga Allah domin neman miki mafita. Sannan ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Ko mai haƙuri an ce yakan dafa dutse har ya sha romansa. Ni na yi miki alƙawarin wayar da ke akan abubuwa da dama na zamani. Insha Allah zai so ki yadda baki tunani insha Allah." Dijen ta ce, "Kai ya dai, na gode ƙawa da wannan shawarar taki." Nan suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin. Na Firdaus ke sanar da ita irin son da yayinta yake mata. Firdaus ta ce, "Yanzu yaya sai dai ya haƙuri, an yi masa katanga da ke?" Dijen ta ce, "Ayya Allah sarki, ai kam da babu wannan ƙalagaggen, da babu abin da zai sa ni ƙi auren ɗan uwanki." Firdaus ta kai mata duka kafin ta ce, "Mijin naki ne ƙallagagge, wallahi ki daina, babu kyau." Dijen ta ce, "To umma, an daina." Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turkar za ta ci gaba da kayawa.
Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.